Masu kallon mu, barka da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin namu na Kwalliyar Zamani. Kamar yadda kuka sani, Kwalliyar Zamani shiri ne wanda ke gayyato muku masana waɗanda suka yi fice a fannin kwalliya. Ina kuke 'yan ado, 'yan kwalisa? Shin kina son ki zama wadda ta yi fice a fannin kwalliya? To kasance da gidan talabijin na Tozali TV domin ta tanada muku nau'ukan kwalliya kala-kala waɗanda za ku yi kuma ku yi fice a cikin al'umma. Sunana Firdaus Umar Aliyu. A yau na samu ziyartar wani shago, sannan kuma na kawo muku fa'idodin lalle a jikinmu da yadda lalle ke tasiri a jikin ɗan adam. Zan fara kawo muku labarin ƙasar Tanzania, yadda mutanen wurin ke ƙawata sana'arsu ta lalle. Idan mutane sun je shaƙatawa a garin, kafin komai za a tarbe su da lalle. Kuga ko lalle yana da matuƙar tasiri da ƙawa da ado ga jikinmu. Bari in kawo muku cikakken bayanin wasu matasa waɗanda garin saboda ƙarancin rashin kuɗi ya sa suka mai da sana'ar lalle ado, kuma ta zama jikinsu, kuma takan kawo musu kuɗi a koda yaushe. Ga cikakken bayanin.
Lalle na daga cikin wani sinadari da ke ɗauke da alfanu iri-iri, kuma addini ya kwaɗaita mu muyi lalle domin akwai sinadari a cikinsa. Shin menene amfanin lalle? Idan na ce lalle, wasu za su ɗauka zanen henna nake nufi, to lalle dai namu na gargajiya wanda muka rabu da yinsa. A yanzu shi nake magana a kai. Na farko dai lalle kariya ce ga sihiri, kariya ce daga aljannu, kariya ce daga duk cututtuka dama na zamani. Yin lalle a ƙafa yana zuƙe cutar da ke ƙafa, sannan yana daidaita ɗumin mace. Yana inganta lafiyar mace. Ga duk mace da ke da fama da infection, idan ta ringa amfani da shi zai kawar mata da shi. Ana iya shan ruwan lalle cokali ɗaya domin wanke dattin ciki. Don gyaran fata, lalle dai ba ƙaramin tasiri yake da shi wajen gyaran fata ba. Natural ne wanda ba bleaching, amma yana sa haske mai kyau kuma yana goge dattin fata. A ɓangaren gyaran fuska, yana sa fuska ta yi ƙyalli da laushi da haske in aka kwaɓa lalle da ruwa da ƙwai, amma ban da ƙwaiduwar ƙwan. Ki kwaɓa shi a ruwa, kar ya yi ruwa sosai, ke sai ki rinƙa shafa shi a fuska kamar minti 30 kafin ki wanke. Sai kin ga yadda fuskar ki za ta yi ƙyalli da haske. Ga masu son hasken fata, ki kwaɓa lalle da ruwa ki shafe jikinki, idan ya bushe ki darje jikinki da shi. Ga masu fama da pimples, ‘yar uwa, ki haɗa lemun tsami da lalle ki kwaɓa su wuri ɗaya yayi tauri amma ba sosai ba. Ki dinga shafawa a fuska, bayan watanni ƙurajen za su mutu sannan tabon zai goge. Za ki ga yadda fuskar ki ke ƙyalli da haske. Ga mai son ƙanshin fata, ki kwaɓa lalle da turare mai ƙamshi da ruwa. Ki zuba isasshen ruwa a bokiti, ki sa garin lalle ki jiƙa shi, idan ya yi jajir sai ki tsiyaye ruwan, ki diga sa turare a ciki. Bayan ki yi wanka da sabulu sai ki ɗauraye jikinki da shi. Idan kika dinga yin haka a koda yaushe jikinki baya rabuwa da ƙamshi. Tsibirin Unguja da ke kusa da gaɓar tekun Tanzania, 'yan matan sukan tarbi baƙi ɗauke da kayan aikinsu na lalle. Zanen lalle mai daɗaɗɗen tarihi da suka gada shekaru aru-aru ya zama hanyar cin abinci a gare su. Sun bayyana talauci ya hana su samun damar ci gaba da karatu. Zanen fulawa da suke yi na lalle yana cikin abubuwan da suke ƙayatar da baƙi masu zuwa shaƙatawa a gaɓar teku. Sun bayyana yadda suka ƙware a zanen lalle tun suna sakandare a wani yanayi kamar yadda sana'ar da suka gada tun iyaye da kakanni. Bayan kammala makaranta da kuma rashin damar ci gaba da karatu, sai ta koma yin lalle wanda Larabawa 'yan kasuwa suka zo musu da shi a yankinsu tun shekarun baya. Bayan kammala karatun sakandare na yanke shawarar fara sana'ar lalle domin samun kuɗin da zan ci gaba da karatun kwaleji, kamar yadda na bayyana. Ta ce sana'ar ta ta'allaka ce da zuwan baƙi masu shaƙatawa tsibirin, inda ta ƙara da cewa tana samun kusan dala 120 duk wata. Da na kammala karatun sakandare na fara sana'ar lalle saboda rashin kuɗi. Tana cikin matan da ake ɗauka domin yi ma amare lalle da dai sauran zanen ado. Ƙasar Tanzania ta daɗe tana fama da matsalar rashin aikin yi, wanda hakan ya sa matasa da dama suka koma sana'ar lalle a matsayin hanyar samun abun sakawa a bakin salati. Ana koyar da sana'ar ce wajen waɗanda suka ƙware, amma akwai makarantu da sassan Na musamman domin koyar da sana'ar tare da inganta ta. Hassan, daraktan cibiyar koyar da sana'ar ta Tanzania, ya ce matasa suna amfani da sana'ar lalle domin samun jarin farawa wata sana'ar ko wata kasuwa daban. Babban manufarmu ita ce horar da su sana'o'i domin samun koyar da wasu matasa saboda dogara da kansu. Ɗalibai masu hazaƙa za su iya ƙwarewa a lalle tsakanin wata 2, wasu kuma sukan yi kusan shekara kafin su ƙware. Babu wata illa da aka tabbatar da lalle ga jayowa ga lafiya, kamar yadda masu bayar da horo da masana kiwon lafiya da masu amfani da lallen suka bayyana. Zanen lalle na kama da zanen tatu, amma lalle na da saurin gogewa. Zanen lalle ya kasance ɗaya daga cikin kwalliyar mata a yankin gabashin Afirka da ɗaruruwan shekaru. An fi rubutun lalle ne a lokutan bukukuwa, ɗaurin aure, idi a yankunan Musulmai. Amma fasahar na ƙara samun karɓuwa, sannan ana ƙara samun wasu sabbin ci gaban zane-zane waɗanda suke yi a daidai zamani.
Barkanmu da dawowa, da fatar kun ƙayatu, kun ilmantu da wannan lallen da na kawo muku, yadda amfanin lalle yake da yadda mutane ke tarbar wasu baƙi idan suka shigo ƙasar shaƙatawa. Kun ga dai yadda sana'ar ta samu karɓuwa kuma aka zamanantar da ita. Mutane da dama sukan koye ta saboda rashin kuɗi. Kuma sana'a ce ta ado da ƙyale-ƙyale, takan ƙara fiddo da kyan ƙafar mace ko hannunta. Yanzu za mu je hutu mu dawo, idan muka dawo za
Stunning gardens and recreational center provided the perfect backdrop for a leisurely stroll. It was a true oasis in the heart of Abuja. And let's not forget the culinary experience. Every meal was a masterpiece with a perfect blend of flavors and impeccable presentation. Palladium Hotel, every moment is designed to be unforgettable. Come experience luxury like never before. Your perfect getaway.
Dawowa idan yanzu kake kallon mu, muna nan a cikin shirin namu na kwalliyar zamani, yadda na kawo mana fa'idodin lalle da yadda lalle ke da tasiri a jikinmu. Yanzu kuma zan je in samu ku yadda na ziyarci wani shago a nan babban birnin tarayya Abuja, inda suka mai da sana'ar lalle ado. Sana'ar mu ta iyaye da kakanni, lalle da an san shi can irin ba a zamani da ya waye an yadda shi, amma yanzu an zamanantar da shi yadda ko kai ba Bahaushe ba ne kakan yi sha'awar lalle, domin yadda aka zamanantar da shi kuma yadda yake kyau a jikinmu. Ga bidiyon da na je ziyara na kawo muku domin kuma ku ƙaru. A yi kallo lafiya.
Hajiya Sa'adatu, kusan in ce kamar duk shagon da na gani, in dai ana salon za a yi lalle kuma za a yi gyaran jiki. Me yake sa ake haɗa waɗannan abubuwan gaba ɗaya?
Saboda shi duk wannan abin da kika ga duk tsafta ne, kuma duk ya shafi jiki. So duka abin da ya tafiyan shi harka wuri ɗaya ne. Yes, so shi yasa zaki ga mostly spa kawai ake buɗewa. Yanzu in kika lura zaki ga yanzu spas ɗin, maybe yanzu da saloons da suke zuwa, so akwai side ɗin spa, akwai side ɗin, akwai lallin nan gurin, sannan da gyaran kai, saboda duk dai ya shafi dai cikin jikin mutum. So shi yasa kawai to ease ma mutane wahalar neman can gurin da can daban daban daban. So sai aka kawo komai wuri ɗaya, sauƙi wuri ɗaya.
Wane irin lalle kuke yi a wannan wurin?
A muna yin lalle na gargajiya mai ja kenan, sannan kuma muna yin baƙi wanda design ɗin nan da ake yi. Shi ma na gargajiyan ana yin design da shi, in kuma baka son na solitaire ana yin na design da shi na hannu, amma muna na solitaire, muna yin na design, muna baƙi, duk wanda kike so.
A wannan shagon gyaran kai kaɗai ake yi ko kuma har da kitso za a iya yi ma mutum?
A wannan shago muna kitso, za a wanke miki kai, za a yi miki kitso, za a yi miki ƙunshi, za a yi miki waxing. Eh, duka muna yi a cikin shagon nan gurin.
Lallen da kuke yi, Kuna amfani da stickers kaɗai ne ko kuna irin wannan da ake liƙawa ɗaya bayan ɗaya, wannan da ake yayyankawa?
Eh, dukka shi ma muna yi. Duk wanda customer ya ce yana so za a yi mishi. In na sticker ne za a sa miki sticker, in kuma na liƙawa ɗaya bayan ɗaya ne shi ma za a yi miki. Duk wanda kike so muna yi a nan gurin.
A wannan harkan kin kai shekara nawa kina wannan sana'ar?
Yanzu dai shekara na na biyu kenan a cikin wannan harkan. Eh.
Kuma duk a tare kika fara su?
Eh, dukka tare da na buɗe shagon duk tare muka fara, da lallin da kitso da su da lalle da kitso da gyaran gashi dai gaba ɗaya su wannan duk tare muka fara su. A hankali mutane na zuwa na tambayan kuna waxing, kuna gyaran jiki, sai muka ce to bari mu fara waxing ɗin kawai, amma ba ma yin su dilke saboda space, sai nan gaba idan mun ƙara expanding insha Allahu sai mu fara yin su body polish ɗin nan da ake su dilke kenan. Amma yanzu for now ana iya waxing, a yi maka hannu zuwa ƙafa dai. Eh.
Yanzu kamar mutane nawa ne ke aiki ƙasanki?
Eh, ga su nan wanda suke min aiki nan gurin kamar mutane guda uku. At least muna da mai lalle stable, sannan kuma akwai masu gyaran gashi guda biyu da cewa dai za a iya attending ɗinka. Muna har da kitson yara ma duk akwai ana yin su a nan gurin. Eh.
Wace irin nasara kika samu ta wannan sana'a? Me za ki iya ɗagawa wanda za ki ce wannan sana'ar ta yi miki?
To, eh, alhamdulillahi. Tunda dai ita sana'a dai dama kullum za ka ce alhamdulillah, in dai za ta iya maka lalurorinka na yau da kullum, to alhamdulillahi. Dai kam sana'a alhamdulillah, tunda dai yanzu aka fara ana cikinta ana tafiya a hankali a hankali. Eh.
Kasancewar duk komai, duk abin da ka fara za ka iya samun ƙalubale a kan shi. Wane ƙalubale kika fuskanta lokacin da kika fara wannan sana'ar har zuwa yanzu?
To, shi dai a lokacin da muka fara, zan iya ce miki kafin mutane su yi locating gurin, a zo a gane gurin, to is a challenge sosai, da kuma irin maybe ba location ɗinki ba ne, kuma da wannan ƙarin man da aka yi, so mutum ya ga in ya baro gurin shi kafin ya zo can gurin ya ƙaraso nan gurin, dukka ya riga ya yi ciki, ya shiga cikin challenges ɗin da muka yi facing. Sai kuma da aka zo kuma aka dinga yin titin nan gurin, shi ma duk ya shiga cikin challenges ɗin because it's inconvenience, mutane su zo ba hanyar wucewa sai sun je sun zagaya sun yi waye-waye, so duk yana daga ciki. Amma yanzu alhamdulillah an gama titi komai, so customers ɗin dai a hankali yanzu suna ɗan relocating, suna ɗan zuwa haka nan gurin.
Kuma kamar ina ganin ta wannan titin da aka yi an ƙara haskaka muku wurin ku ne.
Sosai kam, sosai, alhamdulillah, at least yanzu titi lafiya ƙalau yake har cikin shago, har cikin plaza nan gurin.
Yanzu kamar nan da shekara ɗaya wane irin sabon tsari za ki iya kawowa a wannan shagon naki? Kamar me da me za ki iya ƙarawa, kuma wane irin ci gaba kike fata?
Insha Allah nan da shekara muna fatan mu expanding, mu moving into a bigger place, sannan ma mu ƙara bunƙasa site ɗin spa ɗin sosai, ya zama da cewa muna da full abubuwan da za mu yi ma spa ɗin shi insha Allahu. Sannan ma mu ƙara ma'aikata tunda we are moving to a bigger place, so insha Allahu muna fatan mu ƙara ma'aikata so that muna hoping mutane ma su ma customers ɗin su ƙaru insha Allahu.
Yanzu kamar masu lalle idan sun zo lalle, na ga kuna da stiku kala-kala, su ke zaɓan wanda suke so ko kuma ku ke zaɓa musu?
A kowa yana da freedom ya zaɓi duk abin da yake so, sai dai idan mutum ya baka choice ɗin cewa da Allah taya ni zaɓa wanne kika ga yafi kyau, to sai ka wannan, amma za a buɗe maka sticker ne ka zaɓi wanda ka ga ya maka, wanda kake so sai ka saka. Ai kamar kin zo siyan kaya ne, za ki ɗaga ki duba ki ga wanda ranki ya kwanta miki sai ki ɗauka, to shi ma haka. So za a buɗe ki zaɓi wanda kike so sai a sa miki shi.
Wa'inda za su zo su nuna miki design, su ce ga design ɗin da suke so, kila kamar idan aka zana musu sai su ga ai bai musu kyau ba. Kina fuskantar irin waɗannan abubuwan?
Eh to, akwai wanda za su zo su ce ga design da suke so, amma tunda dai kai ka ce kana so, so ita mai zanawan za ta yi ƙoƙari iya ƙoƙarinta ta ga ta zana abin da ka nuna mata. Da yake za ka ga to wannan design ɗin ba wai ita ta yi daga farko ba, amma kuma ta bi shi, to sai dai kiga maybe ƙalilan ne za ki ga an ce an samu mistake ɗin, maybe wurin da bai yi daidai ba. Kuma shi matsalar lalle in an zana shi ba a iya goge shi. So amma irin wannan ma gaskiya bai cika ma faruwa ba, because alhamdulillah duk wanda ya nuna design ɗin shi za ta iya ƙoƙarinta ta yi mishi haka ɗin. Eh.
Ta ɓangaren 'yan mata, ko in ce amare, akwai wani bambancin farashi da ke tsakanin amarya da kuma 'yan mata sun zo kamar dai a yi musu na kwalliya, akwai bambanci?
Eh, akwai, tunda dai su lalle 'yan mata just normal ne, amarya kuma koya take amarya ce, so ake nata kowa ya fi na kowa. So dole dole za ki ga cewa ita an mata jan nan, jan ma an mata shi sosai, a sa mata shi ko ina, sannan baƙin ma za a yi mata shi dogo sosai sosai ya fi na wannan. 'Yan mata kuwa dole sun zo dai a yi musu lallen su ne na biki kawai, su ɗan tafi, ko na gayun su ne haka nan kawai. Amma in kika lura kika ga 'yan amare, ai lallen su sosai ake yi, ba wai kaɗan ba ne ba. So ko dan wannan lokacin da zaka saka ka yi na amare, ba lokaci ɗaya zaki saka ki na wanda ya zo yin lalle ba, kawai ordinary ya zo a yi mishi lalle kawai ya tashi ya tafi. So ko dan wannan ma price list ɗin ma ba daidai ba ne ba.
Kenan ko jan kamar ya kasu kashi kala-kala, zan ce akwai wanda ya fi wani cikin ma lallen jan?
Shi jan yanzu kamar kika zo na sticker a sa miki shi sticker, sa shi kin ga ba wani wahala ba ne ba sosai. Kawai sa miki sticker a sa miki lallen ki, ki zauna ki jira. Amma shi wanda za a zo a manna miki ɗaɗɗaya ɗaɗɗayan nan, in kika lura kika gani akwai ke kanki da zaki zauna akwai lokaci, ballantana ita kuma mai sakawa. So timing ɗin ko ita ma kika lura zaman da za ta yi a gama ɗaɗɗau a yanka shi a ta ɗaɗɗaukawa ana saka ɗaɗɗaya, ai yana daga cin lokaci. So shi wannan shi ma price ɗin shi ɗin da ɗan bambanci kaɗan. Shi kamar wannan sticker ɗin yanzu kin aka sa miki shi 8,000 muke yin shi. Shi kuma wanda za a yi miki sticker ɗin ana sa miki ɗaɗɗaya shi 10,000 ne. Eh.
Ba na amaren ba kenan.
Na mutane kenan. Eh. Amarya package shi.
Na 'yan mata za ki ce, ba na mutane ba. Amarya.
Ba na amarya ba kenan, amma na mutane dole 'yan mata dai haka nan gurin lalle, eh, haka muke yin shi. Shi amarya package shi kin ga daban ne. Eh, daga 40,000 ne shi na amarya.
Yara da 'yan mata duk kuɗinsu ɗaya ne ko kuma su ma akwai bambancin farashi?
A'a, na yara da akwai bambanci. Shi na yara ƙanana 5,000 ne. Eh, akwai bambanci, ba wai tunda zaki ga ai babba yayi girma, yaro kuma ƙarami ne ai. So dole akwai bambancin price. Ko wurin wanke kai ma ai. Wanke kan yaro 1,500 ne, kuma babba kuma is 2,000. Yauwa, so shine akwai bambanci. Kitso ma haka akwai bambancin kuɗin kitson babba. Sannan kuma na yaro shi ma aka yi mishi kitso yaro zaki gani 2,500 kuɗin kitson yaro, sai kuma babba kuma ka wanke kanka kai kitso mun baka wannan promo ɗin. Za mu yi maka shi akan 4,000 duka da kitson ka da wanke kai. Eh.
Yanzu kamar ni da mai kallo, in muna son mu koyi kamar sana'ar lalle, ko in ce duka sana'ar, wace hanya za mu bi? Kina koyarwa ko kuma ba kya koyar da mutane? Kamar in mutum na son ya koya, kina yi ko kuma sai zuwa gaba?
Eh, sai zuwa gaba dai, tunda dai kamar maybe a ce kin san yanzu komai an maida shi like ka buɗe class kana koyarwa, wannan sai zuwa gaba. Amma dai mutum yana son ya zo ya koya, zaka zo ka zo ka zauna a shagon ana aikin, kai ma kana kallo har zaka zo ka koya. So aka baka employ, aka employing ɗinka da kaɗan da kaɗan da kaɗan kana ɗan yi har ka kai matsayin da ka ƙware ka iya.
Ok, ta fannin kallon ma kai ma za ka iya, ba wasu sai ka bi wani.
Mana sai ana koya maka ga hanyar da za ka yi kaza, in ka yi kaza haka zai yi kaza, zai fito kaza. Ehen, to daga nan kana gani kuma kana ɗan gwadawa. Shi yasa aka ce practice make perfect.
Muna godiya, Hajiya Sa'adatu.
Hajiya, ga ki na ganki kin zo wurin gyaran jiki, gyaran ƙafafu, gyaran kai. Ga ki na ga kuma shekaru sun ɗan ja, ba za a bar ma yara ba?
A'a, ai ba a barin ma yara. In kin ga mace ta bar tsafta, to har ranar da Allah ya ɗauki ranta ne. Amma in dai mace mai tsafta ce, a kullum dole ka gyara kanka, kai kitso, kai lalle. Shi wannan lallen yana da mahimmanci ga 'ya mace. Ina ji especially akan addinin Musulunci, kamar ma ina jin sunna ne mace tana yawan lalle. Dan ina jin tun ina 'yar ƙarama, tun bana so, ina bacci za a mama na ta kama ƙafana ta sa min lallen nan da sanyi haka, dole za a sa lalle, ko kana bacci sai an maka wannan lallen. To haka na tashi da shi, kuma alhamdulillah har yau kuma yarana kowa yana yin lalle.
Daga ƙarshe, wane shawara zaki ba matan da su wai ganin suke duk waɗannan abubuwan bai dame su ba?
Eh to, gaskiya duk matan da ta tashi wannan abu bai dame, to ƙazamiya ce. Kuma kamar yadda na faɗa a baya, addini, kowane addini yana son tsafta. Kuma ke kanki idan kika yi tsafta, ke kanki a jikinki za ki ji daɗi. Sannan mijinki ma zai ji daɗi. Yaranki ma kina musu tarbiyya ne mai kyau na tsafta. So duk wanda bata cika damuwa ta gyara kai, to ai wannan ta zama ballagaza a miki na barmani coge. So amma mace dai dole ta kasance mai tsafta da natsuwa da kulawa. Eh, so a taƙaice abin da zan ba da shawara ga matanmu da Allah, alhamdulillah yanzu yaranmu ma, yaran yanzu, zamanin yanzu, za ki ga kowa yana son lalle, especially in za a yi sallah, ki ga kowa hannun shi lalle da sauransu da kitso da a je a yi salon, a yi spa, a yi pedicure, a yi duka, a gyara ƙafa da sauransu. So yanzu ma yaran ma duk sun tashi da shi, alhamdulillah. So I don't think za ki samu mace ƙazaman da ba ta son lalle ko kitso. Ke ma ina jin mijin ma ba zai so ba. In kuma ƙananan yara ne, iyayensu bai kamata su bari ba, ya kamata a koya musu yadda za su tsaftace jikinsu da kuma gidajensu. Yana da kyau ga 'ya mace ta kula.
Masu kallon mu, da fatar kun ji daɗin wannan ziyara da je muku. Kun ilmantu da wannan kalolin lallen da na kawo muku. Kun ga dai yadda lalle yake ba da matakan kariya ga jikinmu, ga lafiyarmu. Idan muka ɗauka fannin lafiya, ciwon ƙafafu, ciwon hanta, huhu da sauransu. Ƙafa ma yakan zuƙe duk wasu ƙwayoyin cuta idan muka sa lalle. Wasu sun maida lalle ƙazanta ko rashin wayewa, to lalle yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke ƙara mana ƙwarin jiki. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na kwalliyar zamani. A madadin waɗanda suka taimaka, abokanan aiki na irin su Rabi'u, muke cewa ku tara da mu a wani mako.